Kai tunani, a ce wanda zai maka alƙalanci, alƙalin da zai hukunta ka shine shaida. Idan muka duba cikin Suratul Qaf, Allah madaukin sarki yake cewa: "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Allah mai girma ɗaukaka yake cewa: "Wa laqad khalaqnal insan", tabbas mu muka halicci ɗan adam, mun halicci ɗan adam, "wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu", sannan kuma muna sane da duk abin da zuciyar shi ko kuma ruhin shi take mishi waswasi. "Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid", sannan kuma mun fi shi kusanci da lakar shi. Waɗansu jijiyoyi ne a nan a wuyanmu wanda Allah maɗaukin sarki ya sa ta su jini yake hawa ƙwaƙwalwarmu daga zukatanmu. A lokacin da za a yanke, sai ka ga gaba ɗaya mutum ma ya mutu. To Allah yake cewa na fi ka kusanci da wannan jijiyar ma. To Allah yake cewa na fi ku kusanci da ku fiye da ita wannan jijiyar. "Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Sai ya ce: "Idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id." Allah yake tunasar da mu akwai waɗansu mala'iku waɗanda ke zaune a damanmu da kuma hagunmu, suna nan suna jiran duk abin da za mu faɗa. Sai ya ce: "Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Babu wani abu da zai furta face tare da shi akwai halartacce wanda ke shirin rubuta duk abin da zai faɗa. Muna kuskuren ba waɗannan mala'iku da ke tare da mu suna Raqib Atid, ko a ce wannan shine Raqib, wannan shine Atid. A'a, dukkaninsu kowanne Allah ya siffanta shi da Raqibun Atid. In an ce Raqib shine wanda yake halarce, Atid kuma yana nan yana jiran ka, duk abin da zaka wannan yana nan zai rubuta. Saboda haka in ma za mu kira su da sunayen, kowanne ɗayan su ma Raqibun Atid ne. Amma sunaye ba sunansu bane Raqibun Atid, siffa ne da Allah madaukin sarki ya siffanta mana su. In ma za a kira su da suna, "Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." In ma za a kira su da sunan kenan, sai a kira su watakila hafizin, masu kiyayewa, wanda duk abin da ka sani suna, duk abin da zaka faɗa suna rubutawa. To Allah madaukin sarki yake cewa waɗannan mala'ikun suna nan halarce da mu, babu abin da zaka furta face yana nan a rubuce. Shi yasa ranar gobe kiyama za a fitar a miƙa mana. "Iqra kitabak", cikin Suratul Isra, Allah madaukin sarki yake cewa za a ba kowa littafin shi, sai a ce mishi mai: "Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Ka ishi kanka ka zama mai hisabi ma kanka, saboda da ka gani ka riga da ka san ka faɗa, da ka gani ka riga da ka san ka aikata. Saboda haka baka isa ka ƙaryata ba, saboda muna da shaidu. Ban sani ba ko anan na taɓa maganan kwanaki, shaidu aƙalla muna da shaidu sun kai shida. Aƙalla muna da shaidu sun kai shida a tare da mu aƙalla. Na farko dai, Allah maɗaukin sarki, kai tunani, a ce wanda zai maka alƙalanci, alƙalin da zai hukunta ka shine shaida. Subhanallah, Allah shi da kanshi yana sane da duk abin da muke yi, yana kallo, sannan kuma ranar gobe kiyama duk za mu gani. Kuma abin na ban tsoro ne, saboda dukkanin halittun Allah maɗaukin sarki suna nan a halarce lokacin da Allah maɗaukin sarki zai mana hisabi. To shine shaida na farko. Sannan muna tare da waɗannan mala'iku, suna nan suna rubuta duk abin da muke aikatawa, duk abin da muke faɗa. Sannan ƙasa da muke takawa ita kanta za ta ba da shaida, gabanmu za su ba da shaida. Shi yasa Allah ma ya gaya mana ranar gobe kiyama me zai faru. Bakin namu za a rufe, saboda harshe idan aka barta za ta iya yin ƙarya.